Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na biyu. Shakka babu za ta taɓa mance kalar rayuwar jin daɗi da kulawar da suka samu daga iyayensu ba. Kusan babu wanda ta fi rashin jituwa da shi kamar Yaya Munir, kasancewarsa mugu a wasu lokutan. Haka kawai bai barin su sakata su wala. Murmushi ta ta ƙara dubansa a hoton. Akwai shi da zafi da kuma ɗaurewa, hakan yasa yake da wuyar sha'ani. Idan kuwa ya maka laifi ka kai ƙara, sai ya ɗaura gaba da kai. A kanta da sauƙi, dan shi da Zulaiha ba su fiye zama inuwa ɗaya ba. Ƙuruciyarsa abin burgewa ce. Da tana sai da ta shekara 9 a duniya sannan suka yi ƙaura daga Yaka sai zuwa unguwar Sharaɗa, kwanar Ganduje. Ta ɗaga kai tana ƙarewa ɗakin kallo, wanda a baya tare suke kwana da Aisha. A yanzu kuwa kowa da nashi. Zuciyarta ta yi rauni. Allah ya ji kanka abana. Ta furta a fili gami da amsa da amin. Ƙarar wayarta da ke nufowa ɗakin ne ta katse tunaninta. Ummi ce a guje riƙe da wayar, sai Ansar a bayanta da alama so yake ya ƙwace wayar. Momi, an kira ki, Ansar ne ya ɗau wayar. Ta karɓa tana buga mashi harara, shi kuma ya shiga ƙaryata Umma. Kul, kul ka ƙara, duk ku fice daga ɗakin to. Sum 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 suka fita, har wayar ta katse. Kafin ta kai duba ga sunan mai kiran an ƙara kira. Ƙura fuskar wayar ido tai. Hilal, ta ɗauka da sallama. Haba ƙanwata, sai an ga dama za a amsa kenan? Sarauta ta motsa. Ya yi magana cikin shaƙiyanci. Ta yi dariya. Wane mutum? Kawai dai bana kusa ne kuma kafin a ƙaraso ta katse. Ina wuni ya Hilal? Ya amsa cike da fara'a kafin ya ce zan amsa, amma fa har yanzu ke mai laifi ce a gurina. Kaf gidanku an zo ganin bebi na ban da ke, gashi har gobe suna. Anya kin kyauta Ramla? Ta rufe fuska da hannu ɗaya tana murmushi kamar a gabansa. Ban kyauta ba, amma insha Allahu zan wanke laifina. Zan zo washe garin suna. Da dariya ya amsa, to alhamdulillah, haka nake son ji. Ya sa hajiya? Suna nan lafiya. Ki gaida min su sosai. Ta amsa da to sannan suka yi sallama. Bata zurfafa tunani ba, ta miƙe ta fita daga ɗakin, gudun matsa ƙwaƙwalwarta tunani. Ranar Lahadi, misalin ƙarfe 5 na yamma, ita kaɗai ce a gidan. Hajiya ta je babban gida, gidan iyayenta. Ita kuwa Aisha ta wuce da yara gidan Anti Zulai, za a yi birthday ɗin 'yan biyunta. Daga can za ta biya ɗaukar su. Ta fito tsaf cikin atamfa VIP Holland, kalar kofi da ratsin ja, an yi mata ɗigo-ɗigon milik. Ɗinkin riga tirikwata ne aka yi mata, sai stress skirt. Ta yafa jan mayafinta madaidaici. Ba wata kwalliya ta yi ba, hoda kaɗai ta shafa da man leɓe mara kala. Takalminta mai ja da baƙi, flat. Daga haka ta ɗau jakarta mai kalar takalmin, sai kuma kullum mota ta fito. Motar ta sai sheƙi take an wanke mata tas. Murmushi tai, sa'ilin da ta shiga ta ga hatta komai na ciki an goge. Wani aiki sai Nasiru, ta furta cike da jin wani daɗi. Haka nan ta tashi da wani irin farin ciki a yau. Bai wuce nasaba da zuwan yayanta Munir ba, da kuma irin rahar da suka yi, wanda an daɗe rabon da a irinta. Har take ce mishi za ta sunan Hilal, ya yi murmushi. Wannan ya sa a hanya ta kunna Hamisu Breaker mai taken so dangin mutuwa. Kalamansa suna ratsa ta, ga sanyin AC na shiga dukkanin wata ƙofa ta ilahirin fatar jikinta. Gaba ɗaya waƙar na shigarta har tana jin kamar ta zubar da hawaye. Abubuwa da dama sun tsaya mata a rai. Ta kasa cire su. Har ta tsaya a katafaren shagon yayansu Munir a yanzu, Alheri Store, bata bar tunanin ba. Shiga ta ta siyi kayan jarirai komai pink bayan sun gaisa da mutanen shagon sannan ta ja motarta. Har ta iso unguwar Lamido Crescent waƙa take ji. Daga ta ƙare sai ta tariyo ta. Bata ji faɗuwar gaba ba sai da ta ganta a ƙofar gidan Hilal, mai gadi ya buɗe mata ƙaton ƙyauren ta shiga. Duk wani sauye-sauye da gidan ya samu, hakan bai sa ya ɓace mata ba. Ta ya za ta mance ranar da komai ya samo asali? Da kyar ta samu nutsuwar sai ta tunaninta. Ta faka motar a inda ya dace. Ba ta san tarbar da za ta samu daga matar gidan ba. Abu ɗaya ta sani, saboda Hilal ta zo, ba kuma za ta fasa shiga ba, ko da hakan na nufin rusa farin cikinta. Falon farko bata tarar da kowa ba, sa'ilin da ta yi sallama. Sai kuma mai aikinta ta fito daga kicin tana amsawa. Bayan sun gaisa da fara'a take sanar mata ta ƙaraso falo na biyu suna ciki. Ta yi godiya ta sa kai. Tana tafa tana ƙarewa gidan kallo, abubuwa da dama suna dawowa kwanyarta. Tashi muryoyin da ta je ba ta tabbacin ba matar gidan kaɗai ba ce. Sallama ta ɗauki hankulansu. Waɗanda ta gani zaune sa ta ɗaukewar wucin gadi. Me yasa da ta fito daga gidansu da nishaɗinta ba ta zarce kai tsaye gidan yayarta Zulaiha ba?
Me yasa bata ji shawarar Aisha ta ki zuwa ba? Sai dai kuma ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. To fa, wata sabuwa in ji ‘yan caca. Ramla, dama ana ganin ki? Duniya mai yayi. Magana ta fito daga bakin wata kakkauran mace da ke zaune kusa da Anti Bilkisu matan Munir. Ta daure ta ƙaraso ciki tana yaƙe, sai da ta zauna ta gaishe su, suka amsa ciki-ciki. Ta mai da kai ga mai jego da tun ganinta ta sauya fuska. Sannu Fa'iza, barka mun samu ƙaruwa. Allah ya raya mana Amal. Ba wanda ya amsa sai Anti Farida wacce ta soma magana. Ita ma tana wata ‘yar dariya shaƙiyanci. Amma dai Munir bai san zaki zo ba ko? Tambayar da Bilkisu ta jefo mata kenan. Ta yi mata duban rashin fahimta, sai kuma ta fasa magana. Ramla ya haƙuri, ashe kuma kin samu kanki da kyar. Na ji an ce har dukanki yake, Allah dai ya gafarta masa. Wannan karan Anti Murja ce, su huɗu ne a falon, da Farida sai Murja da Bilkisu, sai kuwa Fa'iza mai jego. Maganar Murja ta daki zuciyarta, ta kasa haƙuri, kafin ta tanka Farida ta cafe. Ke Murja, idan duka ne ma ai da sauƙi, ke dai kawai a bar kaza cikin gashinta. Dama shi alhaki ai kwikwiyo ne. Kaɗan kenan, da sauran rina a kaba. Yanzu ba gashi nan ana girba abin da aka shuka ba? Duka zantukan suna shigarta, ta kuma san baka suke jefa mata. Dama ba mai haƙurin ba ce, sai dai yanzu dole ta koyi haƙurin da kau da kai. Don haka a gaggauce ta miƙa Fa'izan leda. Gashi nan ba yawa Fa'iza, Allah ya raya mana ita, ni zan tafi. Ba wanda ya amsa wannan karan. Tana gab da ficewa ta ji Bilkisu na faɗin ki dai ba a hankali Fa'iza, don wallahi wannan karan daga ke har mijin za ta iya raba ku da numfashinku. Don ga dukkan alamu zawarcinsa take. Ta tsaya can gami da juyowa. Idanunta kaɗai idan ka kalla za ka fahimci ranta a mugun ɓace yake. Kamar ta tanka, sai kuma ta haɗe ta yi masa jam'in kallon su ɗin banza da ido. Kafin ta fice ta bar Bilkisu na ɗaga murya tana faɗin to ko za ki zo ki shaƙe ta ne, tunda ba ƙaramin aikin ki ba ne. Amaliyan ta bar gidan. Sai da ɗan yi tafiya mai nisa kafin ta faka a ƙasan wata bishiya kusa da wani mai katin waya. Ta kusan awa a gurin tana jinya ƙirjinta da ke zafi. Da kyar ta shiga ambaton Allah sannan ta samu ƙarfin gwiwa soma tafiya. Har da taimakon Allah ta koma gida lafiya. Kai tsaye ɗakinta ta shige, ta rufe gam da makulli. Zubewa ta akan gado ta shiga rera kuka. Sai da ta ji ƙarigar fulan ta jagab, sannan ta ɗago tana mai dafe kai da goshi. Kukan dai bai fasa ba. Wace irin ƴa na haifa? Rabi'a, wace irin ƴa kika haifa min? Anya ba a yi min musanya a asibiti ba? Dan ina mamakin kasancewar Ramla jinina. Ta ƙara fashewa da kuka, tunano kalaman mahaifinta. Ranar da ta koma gida bayan iyaye da 'yan uwa da suka miƙa ta gidan miji, ba su jima da watsewa daga gidan nasu ba. Kiran da ya shigo wayarta ne ya ɗauki hankalinta. Ta kai duba. Hilal ne. Ta yi wa sunan ƙuri kamar yau ta so magani. Nan ba baƙuwa ba ce a gare ta, don kusan tun da suke tare ta san shi da ita. Ina za ta mance soyayyar da suka yi, wanda a ƙarshe lamura suka sauya. Ba ta kai ga amsa wayar ba har ta katse. Zuciyarta ta tafi ga tunanin farkon haɗuwarta da shi. Katafaren hall ɗin na Asim Event Center ya cika da mata da maza, har ma da yara tsiraru. Kasancewar rana ake dinner party na Munir Khalid Mu'azzam da Bilkisu Tijjani Dutse. Anko kan an yi shi na wani French lace kalar blue mai kyau. Ƙannan ango su huɗu cif sun fito a nasa ankon na daban. A lokacin Zulaihat kaɗai ce ta yi aure a cikinsu, sai Rafi'a da aka sa mata rana. Kwalliyar wani arnan leshi peach kala suka yi. Ƙarshen kyau 'ya'yan Hajiya kam sun yi. Duka duka Aisha bata wuce shekaru 12 ba sannan, sai dai 'yar lukuta suke kiranta, tsabar ƙiba ta bar kalla. Duk cikin su Ramla ce baƙa, ita ta ɗauko kamannin mahaifiyarsu sak, dan kaf ɗinsu mahaifinsu suka biyo. Baƙar fata ce ita, tana da matsakaicin tsawo, surarta abin a kalla, haka nan kyakkyawar halitta fuskarta. Duk da kasancewarta baƙa, sai a ɗauke ta da gudu ba a ɗauki ɗayansu ba. Fuskarta kaɗai ka kalla, za ka tabbatar tana cike da farin ciki a wannan rana. Ta dage sai rawa take tana zuba amarya da ango kari. Ta yi baya da zumar fita daga gurin za ta kai wa Rafi'a gulma hararar da Munir yake jefa mata. Sanin da ya murna auren da biyu take. Ba zato ta ji ta yi karo da mutum har yana kiran wayyo. Ta yi saurin juyawa, ganin kansa a ƙasa ya riƙe yatsansa na hagu da ya sha taku a gurinta. Tsinin takalminta har ya ji masa ciwo a ƙafa. A gigice ta durƙusa ita ma tana ganin yadda fatar wurin ta ɗan ɗago. Idanunta suka yi raurau. Ta dube shi. Don Allah ka yi haƙuri. Da rawar murya ta ƙarasa zancen sakamakon faɗuwar gaba da ta ji lokaci guda ganin irin kallon da yake mata kamar zai cinye ta. Ya miƙe tsaye ita ma ta miƙe. Fita ta ga yayi daga tsakiyar filin zuwa wata kujera. Ya ɗago ƙafar yana duba. Ta ƙara sasar da wani a gefensa ke mishi magana. Dan bata san me ya ce ba dalilin ƙarar kiɗa da ya cika wurin.
Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban lura ba. Jin murya a saitin kunnensa ya sa ya ɗago kai ya dube ta. Ganin kusancin ya yi yawa sai ya ɗaga kai. Ta yi da niyya ya ji abin da ta ce ne, saboda kiɗan kan iya hanawa ya ji ɗin. Murmushi ya sakar mata wanda ya ƙara fido mata da kyawunsa. Fari ƙal, ga dukkan alamu bai saba da wata aba wahala ba. Kar ki damu, amma sai kin biya ni. Ta zaro ido, sai kuma ta karyar da wuya gami da marairaicewa. Ta yaya? Don Allah ka yi haƙuri. Wayar sakiran Motorola ya zaro ya miƙa mata. Samun lambarki. Ta saci kallonsa tana murmushi ƙasa-ƙasa. Shi ma tuni ya mance da zafin da yake ji a ƙafarsa, ya shagala da kallonta. Sai dai ta landline ɗin gidanmu. Ba matsala, saka min. Murmushi bai bar kan fuskarta ba, ta karɓa ta sa mashi. Ya karɓo wayarsa fuska a sake. Ya yi kyau, wani sunan zan sa? Ramla, ta furta kai tsaye. Ya maimaita yana murmushi, za ta bar gurin ya dakatar da ita. Baki tambaye ni sunana ba. Ta waigo tana dubansa, ya ƙura mata ido kamar ya cinye ta. Hilal, Hilal Aminu Dutse, amma zan so ki raɗa min my future husband. Tana murmushi ta bar gurin da saurinta har tana tuntuɓe sakamakon kunya da ta kama ta. Haka ta koma mazauninsu. Doka ta ji an kai mata a baya, ta kalli me shi. Aminu ta ce wacce suka taso tun firamare har zuwa yanzu da suke sakandare aji na huɗu, Amra Abdullahi. Ta ɗaga mata gira tana dariya. Na fa ganki da wani haɗaɗɗen gai. Wato dai suke bi kike yi wa rainin wayo ko da kike hana su lambar waya. Ta harare ta da murmushi ɗauke a fuskarta. Kebi yayan wata 'yar ajinsu ne, a makaranta ya ganta yake so. Sai dai ta ce san bai mata ba. Ke kama ya faɗa miki soyayya miki? Shikenan ba dama mu gaisa da mutum sai cibi ya zama ƙari? Hararar ta Amra ta yi. Aikin ɓur, faɗa wanda bai san ki ba. Matar da gaisuwar ma biki damu da ki da wani namiji ba? Lallai ma, an gaishe ki to. Idan ta yi wari na ji. Ganin yadda take neman yin fushi ne yasa ta riƙo hannunta tana dariya. Haba tawan, ai ke ma kin san ya wuce a ce sai ta yi wari kyaji. Ba fa wani abu ba ne. Nan ta bata labarin Hilal, suka dinga dariya, ta ɗora da faɗin amma wallahi ya kwanta min. Ko ba komai yana da kyau, kuma da alama dangin amarya yake. Ni dai ina son sa. Saboda shi son ba shi da wuya ko Ramsi. Ta kira ta da sunan da suke faɗa mata a makaranta. Ta zuba mata daradaran idanunta kafin ta ƙara satar kallon Hilal, wanda ga mamakin ta wajen da take yake kallo. Murmushi ya sakar mata, ta yi saurin juyar da kai, dan fashinta na harba da sauri. Amra na kula da su, banda murmushi ita ma babu abin da take zabgawa. Na yarda Ramsi kin harbu. Allah ya sa ya zame miki alkhairi, farin ciki shine nawa. Da ɗago ta dube ta duba na ƙaunar ‘yan uwantaka da amincin da ke tsakaninsu. Amintawa, kina son abin da nake so, shi yasa ni ma nake ji da ke. Suka murmusa sannan suka ci gaba da shagalinsu. A daren bayan komawa su gida ta shiga wanka. Ramsi, tun ɗazu fa wani wai shi Hilal yake ta kira wai yana neman ki. Yanzu ma ina tunanin shi ne. Ai da sauri ta watsa ruwa ta ja zani ta fito, gudun kada wani a sashen sahajiyarta ya ɗauka. Suka dube ta suna dariya ganin kumfa a kafaɗarta ta dama da kuma ƙeyarta. Ta fizge kan waya a hannun wata ‘yar uwarta da suka zo daga Daura, Naja'atu. Sai dai ganin fizgewar ta janyo wayar gaba ɗaya daga kan tebur, ta ja guntun tsaki. Ke Ramla, wai hala sabon kamu kika yi ne? Faɗin Naja'atu. Harara ta buga mata. Yo ke Naja sai an haɗa miki? Ai gashi kina gani. Cewar Sa'ada, ita ma dai daga Daurar ta zo. Ita dai Ramla gaba ta yi zuwa ban ɗaki ta ba su suna mata shaƙiyanci. Ba ta kai ga abin da ta yi niyya ba, waya ta ƙara ringin. Da sauri ta fito suna mata dariya ta ɗaga. Assalamu alaikum. Ta furta har murya tana ɗan rawa. Ya amsa mata, sannan ya ce haba dan Allah. Wallahi biki je daga bana ya shiga faɗuwa ba. Duk a zato na halinku na mata kika yi min. Wato dai na ɗauka wrong number kika ban. Ta ɗan lumshe idanu sannan ta buɗe tana murmushi. Suna ja suka tsira mata idanu kuwa. Ganin haka ta juya musu baya. Ki yi magana ko hankali na zai kwanta dan Allah. Ka yi haƙuri, ba na kusa ne. Ta ji ya sauke numfashi. Alhamdulillah, na kasa samun nutsuwa Ramlat. Yadda nake jinki a raina tun daga haɗuwar mu zuwa yanzu, jikina yana bani kece mahaɗin rayuwata. Dan Allah amshi Hilal da hannu bibbiyu. Kin ji? Ba ƙaramin daɗi kalamansa suka yi mata ba, tana murmushi ta amsa, insha Allah. Hakan na nufin ya nemi sani, ta gyaɗa kai kamar yana kallonta. Na karɓa. Hamdala ta ji yana zuba godiya har ya bata dariya. Sai kuma hira ta ɓarke. Na yake faɗa mata shi ɗin cousin ɗin su Bilkisu ne. Mahaifinsa Alhaji Aminu, yaya ne ga Alhaji Tijjani mahaifin Bilkisu. Su mazauna unguwar Goron Dutse ne. Ya haɗa digiri ɗinsa a fannin accounting. Yanzu haka kuma yana shirin zuwa Malaysia haɗo masters. Ta nutsu tana jin jawabinsa, A ƙarshe ya ɗora da faɗin, tsakani da Allah nake son ki, kuma da aure. Ba dan karatu da ya zama dole ba, da sai in ce miki a ɗaura auren kawai na wuce da ke Malaysia. To na tabbatar ke ma ɗin ɗaliba ce kamar ni, ko kuwa? Suka ɗan dara, har cikin ranta take jin ya kwanta mata a rai 100%. To yanzu dai ni ma sai ki biya ni bashin labari. Faɗa min tarihinki. Ya buƙata. Ta fayyace mashi asalinsu da kuma matakin karatunta a yanzu. Na yi murna da samun ki my future, kuma na ji a jikina, ke matata ce da yarda Allah. Mu yi fatan Allah ya cika mana burinmu. Kafin na tafi zan iya kawo miki ziyara? Ta kasa cewa komai don farin ciki. Sai dai kuma tana shakka yaya Munir ya ji labarin ta so matsaya hira da wani namiji yanzu. Da haka ta girgiza kai. Ka bari da kaina zan gayyace ka gidanmu. Kaji. Yadda ta ƙara ce zancen a shagwabe, ya haddasar mishi da wani yanayi mai wuyar fassara. Ya yi gyaran murya kafin ya samu ƙwarin gwiwa amsawa. Shi kenan my future, ni naki ne, a koyaushe kuma ko a wani mataki na rayuwa da yadda Allah. Zan jira ki, ba kuma zan gaji da na ta jira ba har san da Allah ya so. Murmushi take da gaske, san Hilal na ƙara kewaye dukkanin ilahirin jikinta. Sun shafe awanni suna hira sannan suka yi sallama. Ta kai duba ga masu yi mata ɗan baki, wasu sun yi bacci yayin da wasu ke waya. Miƙewa ta yi ta mai da kan wayar ta ajiye sannan ta faɗa ban ɗaki don ci gaba da uzurinta. Kamar da wasa sabo mai tsanani ya shiga tsakaninta da Hilal. Tun tana taka tsantsan kada hajiyarsu ta gane, har dai wata rana ta kama ta tana waya. Hilal ya kira lokacin hajiyar tasu tana kusa da wayar ta ɗaga. Kafin ta kai ga magana ta jiyo muryarta. Ta yi mamakin jin kalaman soyayya da ɗiyar ta take zabgawa. Ƙarshe ta ajiye kan wayar ta leƙa ɗakinta. Ta tabbatar da cewar ita ɗin ce, kawai ta ja mata ƙofa. Idanun Ramla ya raina fata. Washe gari da safe ta shiga kicin ta iske Rafi'a na aiki. Tana ganin da ta yi kwafa gami da dariya. Kin ɓallo wa kanki ruwa yarinya. Hajiya ta ji ki kina waya da Hilal. Za ki bayani dalla-dalla. Ta ƙaraso tana ɗaga kafaɗu idanu waje. Rafi'a ta hure mata idanun tana dariya. Wallahi kar ki cinye ni kina kallona da wannan mayan idanun naki kamar na mujiya. Tsuke fuska Ramla tai. Ba faɗa take nema ba, so take ta ji abin da Hajiya ta ce. Dan Allah sista ki bari. Me Hajiya ta ce? Za ta faɗa a Abba? Ta yaɓe baki Rafi'a ta tana tsamo dankali a cikin mai da cokalin girki. Oho, kya da yi bayani. Dama na lura ko karatun da kika saba yi ƙarshen sati kin wani rage saboda soyayya, ke ga Laila ko? To ai idan ta faɗa yaya Munir ya lakaɗa miki duka kin huta. Haushin Rafi'a ne ya so makama ta, kawai ta juya bayan ta harare ta ta fice daga kicin ɗin. A falo suka yi kicibis da Hajiya tana taimaka Aisha tana tsifar kai, tana mitar ita dama ba son ƙananan kitso take ba. Tana ganin Ramla ta tsuke fuska. Tun daga nan ta sha jinin jikinta. Ta ƙarasa a sanye ta gaida ta, maimakon ta amsa sai ta jefa mata tambaya. Da wa kike waya haka ƙarfe 9 dare? Ƙirjinta na dukan tara tara da kyar ta samu abin faɗa. Wani ne. Shi wani ba shi da suna? Ta girgiza kai. Kafin ta amsa mata Abba ya sallama ya shigo. Cikin Ramla ya ba da wani sauti ƙulululu. Ta san Hajiya ta fi Abba rashin fahimta sosai, sai dai tana da sauƙin kai lokuta da dama. Shi kuwa Abba akwai tsauri akan hukunci wasu lokutan. Idan ya ce a'a, zai wuya ya da ya ce eh. Wannan ya sa ta tsoraci ya ƙwace wayarta ya kuma raba ta da Hilal har abada. Bayan sun gaida shi, ya shiga yi wa Hajiya faɗan tsifa da safiyar Allah ko karya ba a yi ba. Ta ba da haƙuri, sa'an na Aisha ta miƙe ta rufe kan, ita kuma ta fice wanko hannu. Zo nan Ramla, me ke faruwa ne ke da uwar taki? Ta miƙe ta ƙaraso ta zauna a gefen shi, sai dai ta kasa magana. Jiya ta sanar min ta kama ki kina waya wajajen 9 na dare. Faɗa min, wane ne shi, kuma a ina yake? Da mamakin sauƙin kan da Abba ya nuna mata ta sunkuyar da kai. Tiriyan tiriyan ta shiga labarta Abba wane ne Hilal da kuma niyyar da yake santa. Dan haɗe gira Abba ya. To shi haka ake neman aure? Me yasa ba zai fara min zancen ba? Sannan duka duka a SS1 kike Ramla. Kina zaton zan iya aure da ke yanzu? Ko kuwa kina ganin ya dace a cire ki a makaranta a miki aure yanzu ba tare da kin kammala ba? Ina da burin na ga kun yi karatu ko da a gidajen mazajen ku ne. Amma ban ce lallai ba. Kuma a sanin da na miki, ke ma kina da wannan ra'ayin. Me zai sa ki sauya? Ta ɗago kai, sai a sanan ta kalli Abba idanunta raurau, kamar wacce aka ce kar ta ƙara shiga harkar Hilal. Abba dama ya ce yana son zuwa wajenka, ni ce nake tsoro. Kuma na faɗa masa ni ba yanzu zan yi aure ba, sai na kammala sakandare. Murmushin manyan Abba ya lura dai ‘yar tasa da alama soyayya ta sauya ta. Kin tabbatar kina son Sarmulatu? Daga yadda ya kira sunanta, ta tabbatar ba wasa. Ta sunkuya da kai tana murmushi. Ya ƙara maimaita, ta gyaɗa kai. Ya ƙara maimaita a karo na uku.
Sai kuma ta tsinci kirjinta na bugawa da sauri-sauri. Ta ji wani gumi da bata san dalilinsa ba yana keto mata a goshi. Wani yanayi na sanyin jiki ya mamaye ta. Ta daure ta yakice nauyin da bakinta yayi a lokacin da ta amsa, "Eh Abba." Sai ta ga yayi murmushi har haƙwaransa sun bayyana. "Shikenan, ki ce ina son ganin sa gobe." Da to ta amsa, sannan ta miƙe ta yi ɗaki tana jin kunyar Rafi'a da ke jera kwanuka akan leda cin abinci tana mata dariya. Jikin ƙofar ɗakinsa ta jingina, wasu hawaye ta shiga fitarwa bata san asalinsu ba. Damuwa ce ko akasinsu? Murna ce ko baƙin ciki? Babu ɗaya da ƙwaƙwalwarta ta buɗa mata. Wayar ta nufa ta kira shi, ya kuwa ɗauka. Ta sanar mishi da abin da Abba ya ce, sannan ta ajiye wayar ta koma falo. Ana cin abinci amma jikinta a sanye yake. Abin mamaki, sai a sanan ta ga sakin fuskar Hajiyar. Ba ta san dalilin fushinta ba a farko, amma ta san dalilin sakin fuskar nata yanzu. Na murnar hukuncin Abba ne, don har Rafi ana tsokana ta bayan fitar Abban, akan za ta yi kewar mu. To fa, abokan hira, idan na fahimta, Hilal ne masoyin Ramla na farko, amma bata aure shi ba. Kuma dalilin da yasa yayanta yake fushi da ita kenan. A wani ɓangare a tunaninta, har ma mahaifinta bai ji daɗin hakan ba. Shin me ya faru? Ya aka yi bata aure shi ba? Shin wa ta aura? Labarin ya nuna cewar ya mutu. Ta yaya? Me ya faru? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.